Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 86 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Tsaye take jikin motar shi da ya fakin kasan wata bishiya, jiran shi take. Ya shiga wani ofis ne da bata san na waye ba, su Umma da su Islam duk sun shiga, haka su Abba da sauran abokan mahaifinta. Bayan sun gasa duk suka shige. Sanye take da doguwar riga a tamfa ɗinkin bubu da aka ƙawata da cutlass, aka zuba mishi stones. Mayafi baki ta yafa akan simple ɗaurin da ta yi, fuskar ta babu komai sai ƙwallon da ta saka a ido. Tunani take yanda za ta ga su mama da Alhaji Iliyasu. Har yanzu tana shakkan mama saboda matar ta saka mata tsoronta ne tun fil azal. Ta gana mata azabar da ta tabbatar ko matar ubanta ce sai haka. Bata gama tunanin da take ba, Nafe bai shigo cikin harabar kotun. Kallon Nafe din take da mamakin abin da idanuwanta suke gani mata. Idan ba kuskure ba, kamar Ummu Hadiya ce waccan. Da sauri ta mike ganin mama na saukar da ita, kallon su ta ci gaba da yi har ta saukar da Alhaji Ilyas shi ma. Yasir na tura Ummu Hadiya, ita kuma mama ta riko Alhaji Iliyasu. Kamar an ce mama ta daga kai, idanuwanta suka fada cikin na Bilkisu. Kallo ɗaya ta mata ta gane ta, duk da sauyawar da Bilkisu ta yi. Ta ƙara wani irin kyau da cika, ta haske sosai, kana ganin ta kawo kwanciyar hankali ta kwanta mata. Ciwon hasarar ne ya so tashi, wani mugun kallo ta watsa mata. Da sauri Bilkisu ta miƙe tsaye daga jinginan da ta yi. Wurinsu za ta nufa, ganin dan na shirin faɗuwa saboda kallon da ya mata, sai ji ta an riƙe hannunta. Da sauri ta daga kai ta kalle shi, kai ya girgiza mata. Sanye yake da bakar kaya wanda suka karɓe shi sosai, ya ɗora kayansa na lauyoyi. Hular tana riƙe a hannun shi. Wace irin zuciya ce da ke ne Habibti? Turo baki te tare da kallon inda suke har sun shige ciki, ta ce, a da na ce ba zan taɓa yafe musu ba, sai dai yanzu a shirye nake da na yafe musu. Sabi dole za su rasu a ranar ko da ba su cire mana birki ba. Kwanansu ya riga da ya kare, sanin da abin da ya faru da ni haka kaddara ta take. In ka duba su yanzu me suka samu, me ribar su? Babu. Ni kuwa gashi sun yi sanadiyar haɗuwata da kai, hasken rayuwa ta, farin wata na, me yaye min duhu. Murmushin fuskar ka kaɗai ya isa ya samun farin ciki. Murmushi kuwa mai kyau ya ce, kina da zuciya mai kyau a nurin raina. Mu je ka a fara jiran mu, kin ga lokaci yayi. Daga haka ya riƙe hannunta sai ta karɓi hular suka nufi ƙofar. Ai kuwa sun samu har mai shari'a ya shiga. Sawun takunsu ne sa hankali ya koma kansu, duk yadda ta so ƙwace hannunta kiye sai ran kwafowa da ya kunnanta ya ce, barni duniya su gama kallo na, ke ɗin tawa ce, kar wani ya fara wani tunanin ganin kiwo na ya ce zai durfafa. Murmushin maganar take har haƙoranta ya bayyana, kyakkyawan dolphin ɗinta ya fito. Umma Hadiya da ta zara idanuwa ne ta ce, mama, wannan Bilkisu ce waccan da suke tare da mijinta ne? Yadda ta yi magana da ƙarfi alamun ta shiga girgiza ne na tsantsan mamaki ya sa mutane juya suka fara kallonta. Ko daga kai daga Bilkisu har ayan babu wanda ya sai da ya samu Sidi ya ajiye ta kafin ya karɓi hular shi ta ce, Allah ya ba da nasara. I love you, ya amsa da amin, ni ma haka diya. Daga haka ya wuce ya zauna, barista Kabir ya gabatar da kanshi, shi ma yayi ya kuma faɗi wanda zai kare na aka karanta shari'ar su. A take aka fara. Tashi ɗaya gama rusa duk wani ƙwarin gwiwar da Kabir ke da shi. Dama tun da ya kalli wane ne za su kara da shi ya fara haɗa gumi. A take manyan hujjoji da ya nuna suka gamsar da mai shari'a. Sannan kuma ya sa aka ɗauko wannan CCTV daga maganganunsu na farko har na biyu. Sannan ya gabatar da wanda suka ba aikin da yanda ya aikin, duk sai da ya bayani. Ya gabatar da mai gadi da maman Ali suka shaida irin azabtar da Bilkisun da suka yi da kuma hana ta dukiyarta da kuma salwantar da ita da suka yi. Zazzaro ido kawai su mama ke yi, ita Umma Hadiya minti kaɗan za ta juya ta kalli Bilkisu cike da mamaki, ta kuma kallon haɗaɗɗen barista ɗin wanda da gani jikin shi ya gini da kalar hoto, ga suturar da take jikin shi. Da gani ka san ba ƙananan masu kuɗi ba ne, kuɗi yana shigo musu. Bayan gama bayanin shi ya koma ya zauna cike da gamsuwa da duk hujjojin da ya bayar.
Alkali ya ce, ko ɗaya ɓangaren suna da abin cewa? Mike waye ya amsa da ƙwarai kuwa mai shari'a. Ya nemi ganin Bilkisu. Miƙewa ta fito, ya ce yana so ta ba da labarinta. A nufin shi idan ta bayar da labarin zai yi amfani da maganganun su. Idan maganganun sun fita biyu yanda zai ruɗe alkali ya sa mishi shakku akan hujjojin Ayan. Kallon Ayan ta ya gida mata kai, kanta ta dukar a hankali ta fara ba da labarin cike da nutsuwa. Gabaki ɗaya labarin rayuwar nata ba tare da tsallake komai ba ta bayar tiryan tiryan. Shi karan kanshi barista Kabir sai da hawaye suka zubo mishi. Alƙali bai bari ta karasa bai dakatar da ita, yana cire gilas ɗin shi da tishu ya amfani ya share hawayen shi. Duk mutanen kotun gabaki ɗayansu sai da suka zubar da hawayen tausayinta. A take ya nemi ya fito da su mama bayan ya mata umarnin komawa ta zauna. Sai da ya zage su ta tas, dama masifaffen mutum ne, ya musu wankin babban bargo, ya tambaye su ribar su. Babu abin da suka samu cikin hasada da babakere. Gashi ta yi aure cikin kwanciyar hankali, su kuwa kuɗin da suka yi hasada kan shi ya kare, ga cuta saboda sun cuci marainiya. Ga sakaryar ta nan, kuka mama ta fara sanin shikenan rayuwarsu ta zo ƙarshe. Ai ko a take aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai tare da hukuma mai tsanani, daga mama har daɗi da ke zubar da hawayen nadama da ya jima yana zubarwa. Shi kuwa wanda ya aikin rataye shi za a yi. Cikin ihu mama take cewa, ka duba Allah ka taimake mu, kar ka yanke mana wannan hukuncin. Kalli ka ga siyasar yara ne, babu wanda zai kula mana da su. Umma Hadiya ta rasa kafafuwa, Zainab da can wata ƙasa an rufe ta a prison. Rayuwar yara na ta lalace kenan. Na tuba alƙali, ka yafe mana saboda su, ka sassauta mana wannan hukuncin. Tsawa ya daka mata ya ce, yi mana shiru. Baki san da haka ba kika raba karamar yarinya da iyayenta, kika azabtar da ita, bayan nan kika tura ta aikatau ba tare da tunanin za ta ɓaci ba. Kun karar da arzikinta, amma Allah bai bari ta wulaƙanta ba, sai ku da cutar hasada ta gama cinye zuciya. Duk wani mai hankali da yake da ko digon hasada saboda wannan darasi na rayuwarku ya kamata ya nemi tsari da cutar, kamar yadda Allah ya mana nuni da hakan. Hukuncin nan tabbatacce ne, babu ɗaukaka kara a cikinta. Bai jira komai ba ya buga gudumar shi, a take gandurobobi suka yi ram da su. Sai ihu suke yi. Yasir da Umma Adiya ma sai kuka suke yi. Kwanciya Bilkisu ta jikin Umma da ke zubar da hawaye, ita ma ta fashe da kuka. Shikenan fa. Hawayen fuskar ta Umma ta share tare da dafa Bilkisu din ta ce, Bilkisu, kukan nan na menene alhalin an bi miki hakinki? Dagowa ta tana mai ci gaba da zubar da hawaye ta ce, Umma, kina ji wai Zainab na ƙasar waje kuma a prison. Sa'a ta ce fa Zainab ɗin yaushe ta kai har a rufe ta a prison, ba ma kuma a Najeriya ba. Umma, dan Allah roke ki wata alfarma, an har zaki iya, an kuma ba zaki iya ba in roke Ayan ko zai iya. Umma ta ce, duk wata alfarma da zaki roke ni ki nema Bilkisu. Ko ni din ko Ayan din. Idanuwanta har sun dan yi ja ta rintse ta ce, Umma, dan Allah dan manzon sa ki karɓi rikon yaran nan. Iyayensu ne suka yi mana laifi ba su ba. Aka bar su haka rayuwarsu lalacewa za ta yi. Kalli ki ga Umma Diya ko kafa ba ta da shi. Yasir da Yasar duk yara ne, na yi ta kiran Uncle Isa saboda irin wannan rana bana samun shi. Umma, jininki ne, babu yanda muka iya, dole haƙuri za mu yi mu samu ladan su. Shiru Umma tai tana kallon ƙasa, anya za ta iya? Kar fa ta ɗauki amanar da ba za ta iya ba saboda kallon su kamar kallon iyayensu ne. Kallon Bilkisu da ta rufe fuskarta da mayafi tana ci gaba da zubar da hawaye. Tai, Allahu akbar, Allah ya riga da ya gama ba Alhassan yarinya ta gari mai zuciya alkhairi. Mai koyi da koyarwar manzon Allah. Tabbas mai haƙuri a koda yaushe yana tare da Allah. Mai yafiya kuwa shi ma Allah zai yafe mashi cikin sauƙi. Hakuri da juriya su suka kawo ta wannan matakin. Zuciyarta imani ne cike da shi, ba ramuwa da mugunta ba. Da wani ne wannan hukuncin ma bai mishi ba, idan ba ya ga kashe su za a yi ba, to shine kawai zai ji sassauci. A da ke tsaye da barista Kabir da Shaidu ga baki da hankalin shi na kanta, yana jin kunyar Umma. Da tsab zai je ya ji kukan menene take yi, ya rarrashi a barsa saboda shi kaɗai san yadda yake jin kukan nata. Rungume ta Umma ta ce, zan ɗauke su Bilkisu saboda ke. Insha Allah zan riƙe su amana an ba su tarbiyya mai kyau sabanin ta iyayensu. Kin an karar da ni su ma jini na ne kuma ba su da laifi. Shikenan kukan ya kare ko?
Kai ta gida tana share hawayenta kafin suka miƙe suka nufi wurin su Ummu Hadiya da ta rungume Yasir suna kuka. Yasar kan bai zo ba. Azar da ke zaune yana jin su bai kula ba, ya miƙe yana shirin fita. Sandan shi ce ta faɗi, saura kaɗan ya faɗi Islam ta fito daga sit ɗin da suke na gaban su, ta saurin ko sandar tana cewa, "Hankali yaya." Daidaita tsayuwar shi ya ce, "Na gode Islam." Da mamaki ta kalle shi, ya aka yi san sunanta daga jin murya? Murmushi ya ce, "Me yasa kike kallo na cike da mamaki?" Waro idanuwa ce tare da sa hannu ta ɗan karkaɗa shi a idanuwan shi. Bai kifta ba sai wani murmushi da ya sake yi. Ya ce, "To me kuma kike kaɗa mana hannu akan fuska? Mamaki na baki da na kira sunanki? Anya baka gani kuwa? Ya kake abubuwa ne kamar baka gani? Ya nake yin komai kake faɗa?" Ta furta da mamakin ta bai tafi akan fuskarta ba. Dan shagwabe fuska ya ce, "Babu wani pretending, ya zan yi pretending da makanta Islam? Ni da zan so ganin wannan kyakkyawar fuska taki da surarki." Kanta ta sunkuyar ta ce, "Sai an jima." Ya ce, "Tsaya, ina sa Abba?" Ta ce, "Sun tafi da sa Abba Sadu da abokan Abi." Zai yi magana Umma da Bilkisu suka karaso. Bilkisu na riƙe da Yasir, Umma na tura Umma Hadiya. Ta ce, "Me ake tattaunawa ne son?" Ya ce, "Zance nake da surukar mom. In za ta iya auren makaho fa kenan, na rantsa ina son ta Umma." Waro idanuwa Bilkisu ta yi da ke zabga murmushi ta ce, "Ayya, watan dan na aure miki yaya shine zaki fita bayan gida ki aure min ni ma yaya ko? Kun ga matar makaho." Duka Islam ta fara yi mata tana turo baki. Dariya ga baki ɗaya aka saka, ita kuma Islam ta bar wajen tana murmushi. Tuka motar yake a nitse yana kallon titi cike da jin daɗin nasara a shari'ar shi da mama. Saura kuma na Ummi da rabon da ya ganta ya manta, dan waigawaye sai ya ga tana ta murmushi. Bayan tafiyar su Umma da su Umma Diya sun yi za su je gidan su ɗauki Yasar su rufe gidan su tafi can gidan Abi da su Umma suke zama. Kanta kafin ta zo sai Islam ma can suka bi su, saboda ya ce zai je wani wuri da Bilkisu, in sun gama zai je ya ɗauke su. Shahid kam dama tun a ciki suka yi sallama saboda saurin da yake yi. "Ya aka yi ne kike ta annuri ne haka Nur?" Waigowa ce tana dariya ta ce, "Albishir." Ya ce, "Goro, muna da manyan bukukuwa a gaban mu fa Nurul Karɓi. Yaya Asad da Islam, Adnan kuma da Nana. Ina cikin matuƙar farin ciki." Murmushi mai kyau shi ma ya ce, "Alhamdulillah, ni ma na yi farin ciki. Allah ya sanya alkhairi." Kallon windo ta yi kamar daga sama ya ji ta ce, "Yaya tsaya." Da ɗan ƙarfi ya ce, "Me?" Sitiyarin motar ta sa hannu ta murɗe ya ruɗe koma gefe ya taka burki ya ce, "Bilkisu, kina lafiya kuwa?" Leka kanta ta yi ta windo tana kallon matar da ta tawo hannunta riƙe da ƙaramin yaro wanda ba zai wuce shekaru 10 ba, tana kallon ƙasa riƙe da hannun shi. Ta ce, "Yaya, kalli waccan matan. Dan Allah kalle ta sosai. Baka ga matar kamar photocopy ɗinka ba?" Yanda ya balle murfin motar da mugun gudu ya sa ta fito ita ma nesa da matar ya tsaya, bakin shi na tsuma kamar yanda jikin shi ke rawa, a rarrabe ya furta, "Mami." Da saurin matar ta dago hijabin jikinta, duk da a wanke yake sai dai ba guga kuma kayan sun suɗe. Takalman kafarta irin takalman nan ne na banɗaki, sun suɗe sun kusa bulewa, ba a magana zanin jikinta da ɗan kwalin kanta wanda sun bambanta ma. Da mamaki take kallon shi ya kuma cewa, "Mami, ni ne fa, baki gane ni ba?" Idanuwan shi na zubar da hawaye, jikin shi bai daina rawa ba. Dafe kanta da ya mugun sara mata ta tare da rintsa idanuwa ta kuma budewa a kan shi. Duniya ce ta fara juya mata, nuna shi ta da yatsa sai ta tafi luwo. Cikin zafin nama ya kanta ya tare ta suka zube tare, inda jikinta ya sauka cikin hannun shi yana kuka ce, "No mami, please mami." Yanda yake jijjiga ta yana kiran sunanta ya sa mutane suka fara taruwa. Da sauri Bilkisu ta karo ta ce, "Yaya, mu tafi asibiti, ba abin da zai same ta insha Allahu." Ta magana tana share hawayenta. A gigice alamun ya fara fita hayyacin shi ya ce, "Ƙwarai kuwa, mu je asibiti." Da sauri ya ɗauke ta ya nufi mota, ita ma ta kama hannun yaron da ta gansu tare. Da gudu gudu ta riga shi isa ta buɗe motar. Ya saka ta a gaba ta buɗe wa yaron ya shiga, ta zaga ta shiga wajen tuƙi ta yawa motar ki tana tafiya tana waigan yanda ya kasa daina jijjiga maman kamar yanda hawaye sun ki daina zubar mashi. Taka motar ta kuma yi, cikin mintuna kaɗan suka shiga asibiti. Dama suna shirin hawa flyover ɗin police round suka zo wajen, shi yasa aka ba su hanya da sauri.
Tana fakin ta ji yana ƙara buɗe murya, yana salati, yana kiran mami. A tsorata ta juya, inda ta ganta a daskare yasa ita ma ta saki salati tana faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.